Sai ake ganin wannan matakin da rundunar 'yan sanda take ta ɗauka yanzu kamar wani al'amari ne da zai iya magance irin wannan matsala. Wasu kuma suna ganin cewa ai da daɗaɗɗiyar matsala ce da aka ana fama da ita. To amma kai ya ka fahimci wannan mataki da kuma wannan abin da ya faru a jihar Delta?
Shi ma ɗan jami'in tsaro ne kawai ya kalli direba akan ko ₦200 ne ya dankara mai albarushi. To ballantana dama ta samu waɗanda ake kamawa da sunan sun yi laifi. Wani lokaci laifin bai kai ya kawo ba, amma saboda dama ta sa mutum shi yake riƙe da bindiga a hannu, irin sai ka ga abubuwa na faruwa.
Da su da sojojin da ya kamata su riƙa kare al'umma suka zo suna ɗaukan doka a hannunsu kuma ba a hukunta su, shine abin da ya ƙara musu daɗi. Ka ji bayanin Sardauna.
Amma yanzu kuma ga hukunci, ko za a iya cewa yanzu abubuwan sun fara canzawa ne?
Mutum ɗaya ne ake zargin ya raba mutum kusan 30 da duniya. Ya halarci guda ɗaya ne a cikinsu?
Dokokin da ya kafa wa'annan hukumomin tsaro namu na ƙasa suna da buƙatar gyara. Dalili shine tsofaffin dokoki ne wanda kusan yayinsu zamaninsu ya canja, kuma halin da ake ciki yanzu na zamani da komai ya canja, za a ce na'ura ta ɗauki kusan komai yanzu na rayuwar ɗan adam. To kamata ya su ma su bitan waɗannan dokoki da ya kafa su.